Masu sauraro, da fatan an waye gari lafiya. Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku barka da warhaka daga nan sashen Hausa na BBC. A cikin shirin namu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 5:30 kenan agogon GMT da Ghana, za ku ji cewa shugaban babban bankin Jamus ya gargaɗin cewa sabon shirin harajin Donald Trump na iya jefa ƙasar cikin ƙangin karyar tattalin arziki. Shugaban Rasha Vladimir Putin ya kai wata ziyarar bazata a yankin Kursk, inda dakarun ƙasarsa ke ƙoƙarin kora sojojin Ukraine da suka kutsa cikin yankin. A Najeriya, tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufai ya bayyana cewa sai da ya nemi amincewar tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari kafin ya bar jam'iyyar APC, inda ya ce ya bar APC ne saboda a cewarsa jam'iyyar ta juya wa 'ya'yanta na asali baya.
Kamar yadda na sha faɗa, ni ban bar jam'iyyar APC, ita ta bani. Me yasa ta bani? Na farko, ko me ake yi ba a kira ba, ni ne aka kira na ki zuwa ba. Na biyu, abubuwan da muka yi tsari shine za mu yi in muka samu gwamnati ba shi ake yi ba.
Masana tattalin arziki na ci gaba da tsokaci kan ɗamarar yaƙin kasuwanci da Amurka ta ɗaura da sauran ƙasashen duniya, inda wasu ke ganin ƙasashe masu tasowa na iya cin gajiyar waɗannan sabbin matakan na Donald Trump.
Wa'ancan ƙasashen za su nemi alternative ƙasashen da za su riƙa hudai tattalin arziki da su. Za ga cewa ƙasashe ne masu tasowa, wanda wannan zai ba da dama ƙasashe masu tasowa su haɓaka, tattalin arzikinsu ya inganta.
To za kuma mu je jamhuriyar Nijar, inda darakta janar na hukumar kula da makamashin nukiliya ta duniya ya fara ziyarar aiki. Amma kafin nan sai na fara karanto labaran duniya. Shugaban babban bankin Jamus Joachim Nagel ya yi gargaɗin cewa matakin da Donald Trump ya ɗauka na sanya haraji kan kayayyakin da ake shigarwa Amurka na iya jefa ƙasar cikin ƙangin karyar tattalin arziki. An dai shafe shekaru ana gina tattalin arzikin Jamus akan kayayyakin da ake fitarwa zuwa ƙasashen ƙetare, amma yanzu wannan tsarin na fuskantar barazana. Mr. Nagel ya bayyana goyon bayansa ga shirin shugaban gwamnati mai jiran gado Friedrich Merz na cire takunkumin da ke akwai akan karɓar bashi don samar da biliyoyin euro na inganta ɓangaren tsaro da kuma samar da ababen more rayuwa. Shugaban Rasha Vladimir Putin ya kai wata ziyarar bazata a yankin Kursk na ƙasar Rashan, inda dakarunsa ke ƙoƙarin kawo ƙarshen kutsen sojojin Ukraine. Hotuna dai sun nuna shi sanye da kakin soji, inda ya buƙaci kwamandojinsa da su kammala aikin cikin gaggawa.
Очень рассчитываю на то, что все стоящие перед нашими.
Ya ce ina sa ran za a kammala dukkan ayyukan yaƙi da sojojinmu ke gudanarwa, kuma nan ba da jimawa ba za a kwato yankin Kursk daga hannun abokan gabanmu. Ziyarar dai ta zo ne a daidai lokacin da tawagar gwamnatin Amurka ke kan hanyar zuwa birnin Moscow domin ƙoƙarin shawo kan Rasha ta rattaba hannu kan shirin tsagaita wuta na kwanaki 30 da Amurka ta gabatar. Shugaban Amurka Donald Trump ya yi barazanar ƙara ɗora haraji kan ƙasashen da suka mai da martani kan harajin da ya sanya kan ƙarafa da sanholo da ake shigowa da su ƙasar. Tuni dai ta wato tarayyar Turai da Canada suka sha alwashin ɗaukar matakan ramuwar gayya. Dominic Blanc shine ministan harkokin kuɗi na Canada.
Today, I am announcing that the Government of Canada will be imposing
Ya ce a yau ina sanar da cewa gwamnatin Canada za ta sanya harajin kashi 25 cikin 100 kan duk wasu kayayyaki da ake shigo da su daga Amurka. Ƙungiyoyin kasuwanci a Amurka dai sun gargaɗin ɓarnar da matakin na shugaban ƙasar za su iya haifarwa. To labarin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaban yankin Tigray da ke arewacin Habasha Getachew Reda ya shaida wa BBC cewa gwamnatinsa za ta tabbatar da zaman lafiya duk da cewa dakarun da ke gaba da juna sun mamaye wasu sassan yankin. Rikicin da ke tsakanin ɓangarorin jam'iyyar Mr. Getachew na barazana ga zaman lafiyar da ake samu a yankin tun bayan kawo ƙarshen yaƙin da aka yi da gwamnati a Addis Ababa shekara 2 da suka gabata. Ana dai sa ran zai gana da Prime Minister Habasha Abiy Ahmed a yau Alhamis domin neman goyon baya.
He says his fear is that tensions could spiral, drawing in forces.
Wakilar BBC ta ce ya bayyana fargabarsa na cewa lamarin na iya ƙara taɓarɓarewa har ya kai ga ƙetarowar dakaru daga Eritrea don tallafawa wani ɓangare a rikicin. Rundunar sojin Pakistan ta ce waɗanda suka kitsa harin da aka kai a jirgin ƙasa a lardin Balochistan mayaƙa ne da ke aiki a cikin Afghanistan. Sama da mutane 50 ne da aka kashe a musayar wuta da aka yi, inda 33 daga cikinsu suka kasance 'yan ƙungiyar 'yan tawaye ne na Baloch Liberation Army. Hukumar leƙen asirin Pakistan ta ce tana da ƙwararan hujjojin da ke nuna cewa waɗanda suka shirya harin suna cikin Afghanistan, ta kuma yi kira ga mahukuntan Taliban da su kiyaye haƙƙinsu na ƙasa da ƙasa ta hanyar zaƙulo mayaƙan da suka kitsa harin. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni.
Fadar Kremlin ta ce shugaba Putin ya kai ziyara a wani sansanin soji da ke yankin Kursk, inda Rasha ke sake kwato yankunanta yayin da take yunkurin korar sojojin Ukraine da suka mamaye yankin. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da shugaba Trump ya ce jami'an Amurka na kan hanyar su ta zuwa Rasha domin tattauna shirin tsagaita wuta na tsawon kwanaki 30. Ga rahoton Raliya Zubairu.
Fadar Kremlin ta wallafa wani gajeren hoton bidiyo na shugaba Putin inda ya gana da babban hafsan sojinsa General Valery Gerasimov. Shugaba Putin dai na sanye ne da kakin soji a ganawar da suka yi, wanda wani abu ne da ba a saba gani ba, kuma idan har aka tabbatar da cewa al'amarin ya faru ne a garin Kursk, to wannan zai kasance karo na farko da Mr. Putin ya kai ziyara yankin tun bayan da sojojin Ukraine suka ƙwace yankin a watan Agustan da ya gabata. A jawabin da ya yi da aka nuna a gidan talabijin, shugaba Putin ya bayyana ƙwarin gwiwa cewa nan ba da jimawa ba sojojin ƙasarsa za su 'yantar da dukkanin yankunan da aka mamaye.
Очень рассчитываю на то, что все стоящие перед нашими подразделениями боевые задачи будут безусловно исполнены.
Ya ce ina matuƙar sa ran sojojinmu za su sauke nauyin dukkanin ayyukan yaƙi da aka ɗora musu, kuma nan ba da jimawa ba za a 'yantar da yankin Kursk gaba ɗaya daga abokan gaba.
И территория Курской области в ближайшее время будет полностью освобождена от противника.
A ɗayan ɓangaren, Ukraine ta rasa da dama daga cikin yankin da ta ƙwace a kwanakin baya, kuma ana ganin abu ne mai wuya ta iya ci gaba da riƙe wannan yankin. Shi ma babban hafsan sojin ƙasar ta Ukraine ya amince da cewa dakarunsa sun janye daga wasu wurare na yankin Kursk. General Alexander Syrskyi ya alkawarin cewa duk da matsin lambar da suke fuskanta, sojojin Ukraine za su ci gaba da kasancewa a yankin. Amurka dai na ci gaba da matsawa ɓangarorin biyu lamba a ƙoƙarin da take yi domin samar da yarjejeniyar zaman lafiya a Ukraine. Shugaba Donald Trump ya ce jami'an Amurka na kan hanyar su ta zuwa Rasha domin tattaunawa kan shirin tsagaita wuta na tsawon kwanaki 30 wanda Ukraine ta amince da shi a ranar Talata da ta gabata. Ya ce idan Moscow ta amince da shirin, to wannan zai kawo ƙarshen abin da ya kira kashi 80 cikin 100 na mummunan zubar da jini.
To a gaida Raliya Zubairu. To yanzu kuma sai mu nufi Najeriya, inda tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufai ya ce sai da tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari ya amince masa sannan ya bar jam'iyyar APC mai mulki, inda ya koma jam'iyyar SDP mai alamar doki. El Rufai, wanda ya shaida wa BBC hakan a tattaunawarsa ta farko da wata kafar watsa labarai tun bayan ficewarsa daga jam'iyyar ta APC a farkon makon nan, ya ce babu wani abu da zai yi ba tare da ya nemi shawarar Muhammadu Buhari ba. Ga yadda tattaunawar tasa ta kasance da Usman Minjibir, inda ya fara yi bayani kan dalilan da ya sa ya fice daga jam'iyyar ta APC.
Idan jam'iyyar ta zo ta bar wa'annan abubuwan da suka sa a yi ta, abubuwan matsalolin al'umma sun batta, kowa yana aikin kansa, kowa yana neman kuɗi, gwamnati ta zama gwamnatin kasuwanci, ta zama gwamnatin komi yana da kuɗin shi, kuma babu adalci, ba a san wanda ya ma jam'iyya aiki a yi masa wani abu ba, ba a san komi kowane mukami za a sa sai an je an ɗauko yaron Lagos an bashi da sauransu. To duk wannan abubuwan mun yi magana, mun yi magana, mun ce look, wannan ba shine jam'iyyar da muka fara ba. So jam'iyya ta mutu. Abinda kawai rage min shine in je in samu Pastor Tunde Bakare ne, shi ya ja ni CPC, shi ya ja ni wurin Buhari. Ni ba dan Buhari na shiga jam'iyyar CPC ba, Pastor Bakare ne ya ja ni. So yana da haƙƙi in gaya masa. Sannan na je shi ma shugaba Buhari na ce to ranka ya daɗe, kaji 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 wayanda neman magana, kaji yadda suka faɗa, jam'iyyar nan zan batta, a sa mana albarka, a yi mana addu'a. Ya ce ya sa albarka, ya yi mana addu'a, Allah ya ba da sa'a. Mu ne muke siyasa, shi yanzu uban ƙasa ne, amma ya san zuciyarmu kuma yana mana addu'a. To so me ya rage? Na fito na ce na daina jam'iyya, shikenan su je su riƙe jam'iyya, in abinci ce su ci su kaɗai. Mun yafe.
Wasu na ganin kamar ka yi wuf ne tsoron kada a kore ka.
To ai ni da sun kore ni ma da ya fi min sauƙi. Ka gani? Amma kamar yadda na sha faɗa, ni ban bar jam'iyyar APC, ita ta bar ni. Me yasa ta bar ni? Na farko, ko me ake yi ba a yi, ba a kira na. Ka gani? Ba ni ne aka kira na ki zuwa ba. Ko me ake na jam'iyya ba a kira na, na ɗaya kenan. Na biyu, abubuwan da muka yi tsari shine za mu yi in muka samu gwamnati ba shi ake yi ba.
To suna ganin kamar ka fita daga jam'iyyar nan ne saboda baka samu gurbi ba a wannan gwamnati.
Haka suke cewa.
Baka samu minista ba.
Haka suke cewa, amma minista na nema ne? Ni na san wanda suka biya kuɗi kafin a sa su minista.
Amma ka je majalisa a tantance ka ai.
Kwarai, domin shugaban ƙasa ya roƙe ni, kuma kowa ya gani a duniya, ba a ɗaki ba ne, da mu biyu ne sai ce shi bai taɓa roƙana ba.
A Kaduna ya roƙe ni ya ce in zo in aiki da shi. Duk da haka ban ce na yadda ba, sai da muka zauna da shi ya ce min ga abin da yake so in yi. Matsalar lantarki ta sa ƙasar nan ta kasa ci gaba. Kowane shugaban ƙasa ya kasa, shi yana so ya zama shugaban ƙasan da ya gama maganar lantarki, kuma yana neman taimako na domin a yi wannan aiki. Na ce to wannan challenge da ka bani ya sa zan duba in aiki da kai. I thought da gaske yake.
To kamar an yaudare ka kenan shi shugaba Tinubu ko gwamnati?
To a'a, ya yaudari kanshi dai a duniya.
To kamar yanzu ka yi da na sanin goya wa Bola Tinubu baya ya zama shugaban ƙasar Najeriya?
Ban yi da na sani ba, amma akwai disappointment, ban sai da zan faɗa ba da Hausa.
Mutane za su so su san shin Malam Nasiru El-Rufai yana da ubangida a siyasa?
Me ubangida?
Wanda zai ce ka yi ka yi, bari ka bari a siyasance.
Babu, babu. Ina da masu gida waɗanda duk abin da zan yi babba sai na shawara da su, kuma duk abin da suka ce min kar ka yi zan duba, zan faɗi dalilai na, amma idan daga baya bayan sun listening to me sun ce ka bari kar ka yi, na ji duk dalilanka, ka bari kar ka yi, zan bari.
Kamar su wane ne?
Shugaba Buhari yana ɗaya daga ciki.
Da saninsa ka koma SDP kenan.
Da sanin shi, sai da na je Juma'a na gaya mishi, ai ba dama in wani abu babba. Ko kwamishinoni na a Kaduna wallahi ban tabbatar da su ba, sai da na je na bashi list na ce ka duba ka gaya min in wani ya taɓa zagin ka ciki. Ya gode min, yayi dariya, ya mayar, ya ce ka je ka ci gaba. Kowane babban abu zan yi ina shawara da shugaba Buhari.
Banda Buhari sai wa?
A to kuma in na gaya maka fiye da ɗaya, ai kuma za a yi amfani da shi a matsa min.
Tsohon gwamnan jihar Kaduna kenan Malam Nasiru El Rufa'i a hirarsa da Usman Minjibir. Za mu kawo muku cikakke hira a filinmu na Gane Mini Hanya jibi Asabar idan Allah ya kai mu. To har ila yau dai muna kan batun siyasa a Najeriya, inda kwamitin gudanarwa na jam'iyyar PDP mai hamayya a ƙasar ya gudanar da wani taro jiya Abuja don duba matsalolin da jam'iyyar ke fama da su. Gabanin taron dai an so a samu yamutsi inda tarin 'yan daba ɗauke da makamai suka mamaye ƙofar shiga shalkwatan jam'iyyar da ke Wadata Plaza a birnin Abuja, kafin daga baya jami'an tsaro suka tarwatsa su. Malam Ibrahim Abdullahi shine mataimakin sakataren watsa labarai na jam'iyyar ta PDP a Najeriya, ya kuma yi wa Zubair Ahmad ƙarin bayani kan batutuwan da aka tattauna.
Taro ne wanda ya shafi matsalolin jam'iyya, musamman na baya-bayan nan wayanda suke da alaƙa da matsayin kwamitin amintattu don a yi musu tuni da kujerun wasunsu ya riga ya kai ƙarshen wa'adi, da kuma abubuwan da suka shahi ofishin shugaban jam'iyya, ma'ana sakataren jam'iyya na ƙasa, wanda yana da haƙƙi a wurin sa hannu na wasu abubuwa, da ita makoman jam'iyya, musamman daga taron babban fadan jam'iyyar da aka yi na kwanan nan, da inda jam'iyyar ta kwana a yanzu, matsayin matsalolin da ke ƙasa. Duk su ne aka ɗan tattauna dai don a samu shawarwari na yadda za a ciyar da ita gaba.
Ka ambato wannan rikici na shi sakataren jam'iyyar ita PDP wanda ma har an je kotu. Akwai wata maslaha da aka cimma game da wannan dambarwa ɗin da ake samu?
Eh, to yanzu dai abin da ya kamata duk mu yi a matsayin mu, musamman ni da nake lauya, shine mu yi haƙuri mu jira makoman a kotu, abin da kotu za ta zarta, domin akwai abin da bature ke ce ma sub judice, magana in yana gaban kotu ba a furuci a kansa.
Jam'iyyar PDP duk da ita ce babbar jam'iyyar hamayya a Najeriya, amma ana ci gaba da samun rikicin shugabanci a cikinta. Gashi kuma an zo kusan rabin wa'adin wannan mulki zuwa babban zaɓe. Shin kuna ganin za ku iya taka rawar a zo a gani idan aka tafi a haka a shekarar 2027?
To ai abin da nikan faɗa kenan, yau shekaru 27 kenan ana ta lalura da PDP nan. A tun da aka ƙirƙiro siyasa a Najeriya, na daidai babu jam'iyyar da ta wuce shekara 10 a tarihin Najeriya sai wannan PDP din. Yau shekarar ta 27 da ita ake yi. Duk mutanen da kake gani suna waje su dawo, har tsohon shugaban ƙasa Obasanjo ya taɓa yanka katin sa yayi wurgi da shi, amma ya dawo kuma yana goyon bayan PDP. A yanzu abin da ake ciki kenan. Wannan ma wani gaba ce wadda in Allah ya yarda za mu wuce ta bi izinin Larabi, kuma za mu kwaci mulki mu hidda Najeriya cikin wannan kangi da bakin ciki na rashin tsaro da ta'annati da ake yi ma 'yan ƙasa, wanda in Allah ya yarda zai zama tarihi 2027. Duk wani mai kishin Najeriya yanzu abin da ke muradin kansa shine ya aje wani buri nashi na shi me zai samu ko kuma me zai yi takara. Abin da yake maslaha yanzu a san yadda za a haɗa ƙarfi da ƙarfe a ƙwato ƙasar tukun daga hannun waɗannan mutane.
Wasu na zargin yawan ɗage babban taron jam'iyyar ku ta PDP bai rasa nasaba da neman tsawaita wa'adin shugabancin jam'iyyar da shi shugabanta, wato ambasada Umar Iliya Damagum, ke yi ne. Shin ya gaskiyar hakan?
Shi ambassador Umar Iliya Damagum bai buƙatar dubaru wanda zai ƙara mishi ko kwana ɗaya a jam'iyya. Shi matsayinsa ta riga ta tabbata na babu mahaluki na duniya wanda zai iya yin wani abu da kujerarsa sai ƙarshen wa'adin ita Kwamitin gudanarwar gaba ɗaya, wato watan Disamba kenan na ƙarshen wannan shekarar. In akwai wani takaddama da ake yanzu gashi na ofishin sakataren jam'iyya ne na ƙasa, babu wanda ya isa ya wani abu akan kujerarsa sai ƙarshen wa'adi.
Ibrahim Abdullahi kenan, mataimakin sakatare yaɗa labarai na jam'iyyar PDP a Najeriya. To yanzu kuma ga wannan sanarwar.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A madadin filinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon, za mu kawo muku tattaunawa ne ta musamman akan matsalar yawaitar yaran da ba sa zuwa makaranta a arewacin Najeriya.
Wasunsu a gefen titi a kwance, wasunsu a ƙarƙashin gada, wasunsu a kan teburin mai shayi ko inda ake sai da abinci. Ƙarfe 2, ƙarfe 3n dare, ko kuma irin gidan kallon bal ɗin nan.
Yaran wataran a ce kawo kaza kuɗin fensir, uniform haka, haka dai da sauransu ne. Kaga akalla wajen mutum kuɗi suna gida. Taran aikin gida haka, wanki ko shara haka, wanke wanke dai haka dai, aikin gida dai muke haɗuwa muke yi da su tare.
Tuni dai aka riga aka naɗi wannan tattaunawa, da haka sai ku kasance da mu a lokacin da muka saba kawo muku wannan shiri.
To sai a kasance tare da mu gobe Juma'a da misalin ƙarfe 8:30 na dare agogon Najeriya da Nijar domin sauraron wannan shirin. To kuma da haka lokaci ya kawo mu ƙarfe 7 saura kwata a Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 6 saura kwata kenan agogon GMT da Ghana. Ibrahim Yusuf Muhammad ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To a farkon shirin dai kun ji cewa shugaban babban bankin Jamus ya gargaɗin cewa sabon shirin harajin Donald Trump na iya jefa ƙasar cikin ƙangin karayar tattalin arziki. To yanzu kuma bari mu nufi jamhuriyar Nijar, inda Darakta Janar na hukumar kula da makamashin nukiliya ta duniya Rafael Mariano Grossi ya fara wata ziyarar aiki inda zai ziyarci wuraren haƙar ma'adinai na uranium a yankin Arlit tare da hukumomin ƙasar. Nijar da ta fara gano arzikinta na uranium ne a Azalik a shekara ta 1957, inda ta fara kasuwancin shi a shekara ta 1971 a yankin Arlit na jihar Agadez. Yanzu kuma ita ce ta huɗu a ƙasashe da suka fi arzikin uranium a duniya. Ga rahoton Tchima Illa Issoufou.
Darakta janar na Hukumar Makamashin Nukiliya ta Duniya, Rafael Mariano Grossi, na ziyarar aikin ne a Nijar kamar yadda ya bayyana a shafinsa na X, inda ya bayyana jin daɗinsa game da kyakkyawar tarba daga ministan makamashin ƙasar. Yana mai cewa yana godiya sosai ga ministan makamashi saboda karamcinta da kuma jajircewarta na haɗin gwiwa a fannin makamashin nukiliya. Ba tare da ya yi wani bayani kan dalilan ita wannan ziyara ba. Ko da yake jaridar Air Info ta ambato wata majiya da ta ce mai tushe ce na cewa Mr. Grossi da ministan makamashi tare da rakiyar darakta janar na kamfanin Somaïr za su je Arlit don ziyarar aiki. Babban makasudin hakan, inji jaridar ta Air Info, shine duba wuraren da ake ajiyar tan 1,420 na uranium da ke jibge tun daga ranar 26 ga watan Yulin 2023. Wannan binciken yana da mahimmanci ga dabarun tsaron kayayyakin nukiliya da haɗin gwiwar ƙasa da ƙasa wajen sarrafa albarkatun makamashi. Wannan ziyarar kuma wani ɓangare ce na ƙoƙarin da hukumar ta IAEA ke yi na ƙarfafa tsaro da tabbatar da gaskiya wajen amfani da makaman nukiliya, tare da tallafawa ƙasashe mambobinsu wajen bunƙasa shirye-shiryensu na makamashi. Ƙasar Nijar na ɗaya daga cikin ƙasashen da ke kan gaba wajen samar da uranium a duniya, kuma tana taka muhimmiyar rawa a fannin nukiliyar duniya. Wannan ziyarar ta nuna yadda ake samun ƙaruwar haɗin kai tsakanin Nijar da hukumar ta AIEA, musamman a fannin tsaro da kuma kula da albarkatun ƙasa. Sai dai kuma wasu majiyoyin na cewa ziyarar na da alaƙa da zargin da ake ma Nijar da saidawa Iran uranium, lamarin da a baya ya yi sanadiyar wargajewar yarjejeniyar haɗin gwiwa ta soja da Amurka a ranar 16 ga watan Maris na 2024, jim kaɗan bayan tafiyar wata tawagar Amurka ƙarƙashin jagorancin tsohuwar mataimakiyar sakatariyar harkokin wajen Amurka Molly Phee. Firaministan ƙasar Nijar Ali Muhammad Lamine Zeine, a yayin wata hira da ya da jaridar Washington Post ranar 14 ga watan Mayun 2024, ya bayyana cewa Madam Phee ta yi barazanar sanyawa mahukuntan birnin Yamai takunkumi idan har Nijar ta sanya hannu kan yarjejeniyar sayar da uranium kin da take haƙowa ga Iran.
Ko kamun nan ma hukumomin sojan Nijar kin sun musanta zargin da ke cewa ƙasar ta ƙulla yarjejeniya da Tehran wadda ke son siyan tan 300 na sinadarin uranium na akalla dala Amurka miliyan 56 daga ma'adanan da kamfanin Orano na ƙasar Faransa ke haƙowa a Arlit.
Na gaida Tchima Illa Issoufou. Ƙasar Amurka ta ɗora ɗamarar yaƙin harkokin kasuwanci da manyan ƙasashen duniya masu ƙarfin tattalin arziki, inda ta yi ƙarin haraji kan kayayyakin da suke samarwa. To sai dai yayin da ake bayyana damuwa game da wannan dambarwar, wasu masana tattalin arziki na ganin wannan fada abu ne mai kyau ga ƙasashe masu tasowa. Kuma Dr. Murtala Abdullahi Kwara, malami a tsangayar tattalin arziki na Jami'ar Umaru Musa Yar'adua da ke Katsina, yana cikin masu wannan ra'ayin. Ga kuma ƙarin bayanin da ya a hirarsa da Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Na farko dai shi tariff wani kuɗi ne da ake ƙaƙuba ma kayan da ake shigowa da su daga wata ƙasa domin ka samu kuɗin shiga, abu na farko kenan. Abu na biyu kuma domin aƙalla ana amfani da shi don a daƙile wani kaya wanda baka so su shigo ta ƙasarka ko kuma wani abu makamancin haka. A yin hakan ba laifi ba ne. In ka dibi da yanda Amerika ke tashi tana son ta haɓaka harkokin gidanta, kuma in ka kalli su kansu ƙasashen da ta hana ko kuma in ce abubuwan da ta ɗora da su, za a ga cewa wasu abubuwa ne wanda ake makallan suna gurɓata muhalli, wanda yin hakan zai ba da dama a riƙa amfani da alternative kamar in ce maka fiber, wanda shi dai ya fi sauƙin gurɓata muhalli a kan su wa'annan ƙarfuna da sanholai da sauran makamantansu. Wani ɓangaren kuwa za ka ga al'amari ne na haɓaka tattalin arziki na cikin ita kanta ƙasar Amerika.
To amma ba ka ganin hakan zai shafi hulɗar kasuwanci tsakanin ita Amurka da sauran ƙasashen duniya?
Yo ai Malam Abdulsalam, shigowar Trump ko kuma tsare-tsaren da ya shigo da su, ai in ka duba ya shafi ko ina ma, ba tattalin arziki kaɗai ba. Kowace hudda shigowar Trump da policy ɗin da ya shigo da su, za ga ya shigo da wasu tsare-tsare na ƙashin kanshi, wasu ɗin za ga cewa za su yi amfani nan gaba, wasu kuma yana yi ne don ya kare ƙasar shi ta Amerika kamar yadda ya musu alkawari. Kuma ni personally ni ban ganin laifin shi. Ta kai lokacin da cewa yes, Amerika tana cin karanta babu baka a wasu wurare, amma kuma wasu policy ɗin sun kai Amerika tana nema ta zama kamar wani wuri wanda ya zama wurin da za a kwashi komi a kai, wani ma ba saboda tattalin arzikin ba, wani ma kawai saboda siyasa za a shiga a yi wani tsari da sida da wata ƙasa kawai domin wata harka ta siyasa.
To amma kuma wannan tsari ya harzuka wasu ƙasashe, har ma kamar ƙungiyar Turai ta lashe takobin mayar da martani.
Misali, idan kana ganin cewa tsarin da ya bai daidai ba, don me za su ji haushi? Kaga yayi ne da ya ceci ƙasar shi. Mu ga ƙasashe masu tasowa wannan faɗan abu ne mai daɗi. Saboda wa'annan ƙasashen za su koma su riƙa neman kasuwa wurare daban-daban, za su riƙa neman kasuwa da wa'annan ƙasashen na masu tasowa. So wanda kuma wannan zai haɓaka tattalin arziki na ƙasashe masu tasowa.
Amma kuma ba zai zama matsala ba ga sauran ƙasashen duniya.
Ko zai zama matsala ba zai zama matsala ba, sai dai ya zama matsala ma kansu. Kuma in ya zama matsala ma kansu, dole za su nemi hanyar da za su warware wannan dambarwai. To kuma warware wannan dambarwar, kamar yadda na gaya maka, za su nemi alternative market. Yanzu suna zuwa can suna sai da kayan su a America, America na saye, yanzu America ta bar saye. Ko kuma ta ƙara farashi, kayan za su yi tsada, zai kasance kamfanonukan America ba su iya sayan wannan, za su mai da hankalinsu wajen yin research yadda za su samu wata hanya da za su daƙila shigowa da wa'annan kayayyakin.
Dr. Murtala Abdullahi Kwara kenan, malami a tsangayar tattalin arziki ta Jami'ar Umaru Musa Yar'adua da ke Katsinan Najeriya. To daga batun tattalin arziki sai mu ji ga batun siyasa a Najeriya, inda shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya gayyaci 'yan majalisar dokokin jihar Lagos ƙarƙashin jagorancin Mudashiru Obasa da tsohuwar kakakin majalisar Mojisola Meranda zuwa fadar shugaban ƙasa da ke Abuja. Wannan taro dai na zuwa ne a daidai lokacin da ake ta raɗe cewa wasu 'yan majalisar dokokin jihar na shirin ficewa daga jam'iyyar APC tun bayan rikicin da ya barke a wato a jam'iyyar saboda shugabancin majalisar dokokin jihar. Wakilinmu na Lagos, Umar Shehu Elleman, ya aiko mana da wannan rahoton.
Jigon rikicin da ya barke a majalisar dokokin jihar Lagos ya taso tun bayan dawowar Mudashiru Obasa a matsayin kakakin majalisar dokokin jihar Lagos, duk da tun farko 'yan majalisar sun sha rantsuwa cewa babu abin da za a yi domin dawo da shi a matsayin kakaki.
Duba da irin dambarwar siyasa da ake zargi za ta iya haifarwa jam'iyyar APC a jihar, ya zaburar da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya kira 'yan majalisar a ƙoƙarin da ake na warware matsalar. Ana dai cewa wannan ganawa tana da matuƙar muhimmanci ga shugaban ƙasa bisa la'akari da cewa jihar Legas ta kasance babbar tungarsa, saboda haka yana da rawar da zai iya takawa domin kawo ƙarshen rikicin siyasar jihar. To koya masana harkokin siyasa suka fahimci wannan dambarwa? Malam Awal Umar Bakinzo mai sharhi ne kan harkokin siyasa a jihar.
Gaskiya shugaba Tinubu yana gudun kare kuma jin kunya ta biyu ne, kamar yadda farko 2023 ya ji kunya cewa ya faɗi a Lagos. Ya san cewa zai iya yiwuwa waɗanda ba 'yan APC ba su canza waɗannan 'yan APC tunani. Su waɗannan 'yan majalisa duk da ɗauki ɗora aka yi musu, amma kasancewa suna dai cikin siyasar kuma su ma 'yan Lagos ne. Magana ce ta siyasa, tunda yanzu in suka ga cewa lalle za su rasa komai gaba ɗaya, za su zaɓi su bar jam'iyyar su koma inda za a yi da su.
To kana ganin kenan wato shugaba Tinubu akwai rawar da zai iya takawa don warware wannan matsala?
Rawar da zai iya takawa ita ce buƙatar da suka je masa da ita ya saurare su ya biya musu, tunda a yanzu ma shi ya neme su. Su waɗannan 'yan majalisa tun a zaɓen 2023 ai an so a sauke su. To yanzu dole su ja saboda tunanin kar a sauke su akan kujerunsu. Yanzu ko da a iyakan kujerunsu aka bar su, to wannan rikicin zaka ji ya lafa.
Rahotanni na cewa su da 'yan majalisar dokokin Lagos na barazanar ficewa daga jam'iyyar APC zuwa wata jam'iyyar, ko da yake sun musanta. To sai dai a taron manema labarai da suka gudanar a baya a shirye-shiryen dawowar kakakin majalisar da aka tsige Mudashiru Obasa, sun furta kalamai da ke nuni da cewa hurumin dokar ƙasar ya ba su ƙarfin aiwatar da ayyukanta muddin ba su saba da faɗar doka ba. Wani abu da ake fassarawa da cewa tamkar suna kalubalantar shugabannin APC na sama ne. A cewar wasu majiyoyi, shugaba Tinubu ba wai yana adawa da tsige Obasa a matsayin shugaban majalisar ba ne, amma bai ji daɗin yadda aka yanke wannan hukunci ba tare da saninsa ba, kasancewar Lagos a matsayin babbar tungar a siyasance. Rikicin da ya fara zuwa da cece kuce tun bayan da labarai suka fara yawo cewa akwai yiwuwar Obasa zai nemi kujerar gwamnan jihar Lagos a zaɓen shekara ta 2027. Saboda haka ake zargi wasu masu adawa da shi suka shirya masa bitar kulli da ta kai ga tsige shi kan hujjojin da ake zargin sa na almundahana da dukiyar talakawa da kuma zarginsa da rashin mutunta gwamna Babajide Sanwo-Olu. Abin jira a gane shine sakamakon taron gaggawar, domin yana tasiri ga makoma jam'iyyar a jihar Legas da shi kansa shugaba Bola Ahmed Tinubu. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Legas a Najeriya.
To yanzu kuma ga Muhammad Abdu da labaran wasanni a taƙaice.
A jiya Real Madrid ta kai zagayen kwata final a Champions League da kyar da gumin goshi bayan da ta doke Atletico Madrid a bugun penalty da cin 4-2. Saboda haka Real za ta fafata da Arsenal a zagayen dabda na kusa da na ƙarshe a watan gobe.
Kakan mai Madrid gaskiya wannan wasan kuma yana ɗaya daga cikin wasannin da ƙungiyar ta Real Madrid ta sha wahala sosai. Sai dai dama a gasar Champions League mu haka muke, muna tafiyar hawainiya lumbu-lumbu wutan kaikai, daga ƙarshe sai a zuwa gani mun doki kofin maga baki da up Hala Madrid.
Mai magana Mubashir Kaita, mai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atlético Madrid. Hakikanin gaskiya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atlético Madrid ta buga abin da ya dace a wasa, duba da yanayin yadda ta buga wasa da zuciya, kuma hakan shi ne ya sa wasan ya kai da bugun fanareti. A gaskiya sun burge ni, sun yi ƙoƙari sosai.
Tuna Arsenal ta kai bante da cin 9-3 gida doji sakamakon da ta tashi 2-2 a Emirates bayan sharara 7-1 a Nazalan a makon jiya. Aston Villa ma za ta buga wasan dab da na kusa da na ƙarshe wadda ta doke Club Brugge 3-1 a jiya a Villa Park. Ta haɗa ƙwallo 6-1 gida da waje bayan ɗura 3-1 a makon jiya a Belgium. Ita ma Borussia Dortmund ta kai zagayen kwata final a Champions League kaka ta biyu a jere bayan nasarar cin Lille 2-1. Za kuma ta fuskanci Barcelona watan gobe. Tuna kai waje da Feyenoord da Bayer Leverkusen da Benfica da Club Brugge da PSV da Lille da Atletico da kuma Liverpool. Yau ne za a karkare wasa na biyu da zai tantance waɗanda za su kai kwata final a gasar zakarun Turai a Mata Europa League. Wasannin da za a buga Athletic Club da Roma, Eintracht Frankfurt da Ajax, Lazio da Viktoria Plzeň da na Olympiacos da Bodo. Sauran wasannin Manchester United da Real Sociedad, Lyon da FCSB, Rangers da Fenerbahce da wanda Tottenham za ta karɓa kuncin AZ. A wasan farko cin ƙungiyar Premier League ɗaya mai ban haushi aka yi. Daga ƙarshe Belinda Bencic ta bayar da mamaki sakamakon da ta fitar da Coco Gauff da cin 3-6 da 6 da 3 da 6 da 4 a jiya ta kai kwata final a Indian Wells.
To gaida Muhammad Abdu, sai ku biyo mu a shirinmu na hantsi domin jin cikakken labaran wasannin, amma kafin na ana iya garzayawa shafinmu na intanet wato bbchausa.com domin samun wasu labaran wasannin da suka hada da wanda ke cewa Arsenal na neman Sane, Barcelona kuma ta yi watsi da tayin wato United kan De Jong. Akwai babban labarin shafin da ke cewa sai da Buhari ya amince sannan na bar APC zuwa SDP, in ji 'yan Rufa'i. To kuma da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan lokaci, sai kuma nan da minti 30 Allah ya kai mu zamu dawo a shirinmu na hantsi. Ga Raliya Zubairu da ta shirya shirin, sai kuma Lawal Suleiman ya haɗa mana sauti. Ibrahim Yusuf Muhammad ke fatan mu kasance lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.